'Yan uwa, in dai ka san kana da maƙiyi na gaske, ba maƙiyi na zargi na wahami ba, kana riya maƙiyinka ne nan kuwa ba maƙiyinka ba ne. Ko da yaushe ina faɗa, maƙiyinka shine wanda zai ƙoƙarin ya jefa ka a musiba, ko kuma wato kana cikin musibar ta same ka, ba shi ya jefa ka ba, amma yana murna, yana farin ciki. Wanda duk yake wannan maƙiyinka ne, ko kokwanto babu a wannan. So wannan shi ake cewa maƙiyi. To in kana da shi wannan, to baka ga ta zama ba. Eh, baka ga ta zama ba sabgar dafa'i. To musamman a ce kuma maƙiyi mai cutarwa ne. Eh, wanda ka san yanzu rashin kunya ta kai ma mutum yana ƙin ka, yana bayyana ma yana ƙin ka, kuma yana gaya maka cewar sai ya ga bayan ka. To kai in kana da irin wannan maƙiyan, yauwa, to kai ne muke magana da kai a irin wannan aikin da za mu ba da. Wato aiki ne irin na inna baɗasha rabbika lashadid. Akwai wani ɗan uwa a nan Kano, ba sai na faɗi inda yake aiki ba, ya kira ni akan aikin inna baɗasha rabbikan nan, ya ga mamaki ƙwarai. Akwai wani mutumi da yake kamar a matsayin mai gida ko wanda zai jagoranci karɓarsa a ma'aikatar da zai karɓe shi, kuma da yadda ya kamata dai duk ci gabansa dai kamar yana ta'allaƙe da wannan mutumin a ma'aikatar. Mutumin sai ya masa mugunta, baƙar mugunta, duk yadda zai ya taɗe shi ya taɗe shi. Ran nan ya ci karo da aikin inna baɗasha rabbika lashadid, ya buga ya buga. A yanzu dai ina muku magana, wancan mutum yana cikin wato tuhuma. Eh, yanzu ta kansa yake yi shi kansa. Ta kansa yake yi shi kansa. To in kai maƙiyi kai masa haka, to shine zaka huta. Kai ba wani mugun abu kai masa ba, a'a. Kai Allah ka nema ya tsare maka sharrinsa, shi kuma Allah shi ya san da me zai tsare maka. To da ya buga mai inna baɗasha, shikenan. Yanzu shi sai ya huta. To sai kai maƙiyi ya shiga haka sannan zaka huta, ba kuma kai ka sa shi a musiba ba, kar ka wani ji tsoro. Kai baka jin haushinsa, shi ne yake nema ya kassara ka, ya karya ka, ya lalata ka. Wannan aikin shi ma in kana so ka maƙiyi ya ɗanɗana, raddi ne sai da shi. Wani zubin sai kana da shi, ko almajirai mu sai an ga irin an taɓa ka ɗin nan an ji ba daɗi sannan ake ƙyale ka ka huta. Eh, kamar bindiga ce wannan, in mutum ya leƙo ya ga kana da ita sai ya tsorata ya juya. Allah ya tsare mu daga sharrin masu sharri. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Ko kishiyarki wadda ba ta son zaman lafiya kuma kullum ƙoƙarin ta fidda ke take yi, bari mata ma fito ta faɗa, sai ta fidda ke a gidan nan, ko sai ta hana ki zama lafiya, ko sai ta hana, to ɗan gyara mata zama da irin waɗannan ayyukan. Yawwa, ta san akwai Allah, Allah shine mai yi. Allah ya kiyaye mu. To abin da za ki yi shine, ko abin da za ka yi shine, Suratul Falaq. Qul a'udhu birabbil falaq ita ake karantawa 71. Bayan nan sai ka karanta la tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. La tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar. Sai karanta ƙafa 71, shi ma 71. La tubqi wa la tadhar lawahatun lil bashar 71. Sati ɗaya kawai za ka yi wannan aikin. Shi na inna baɗashe kwana 3 ne ko? To shi wannan sati ɗaya kawai za ka buga shi. Saufa tara ma yasurruka. Za ka ga abin da zai faranta maka rai insha Allah. Allah ya datar da mu. Assalam.